Malam, tambayar da muke da ita game da wanda suke aikata laifi, mutum ne ko mace ko namiji, yana aikata laifi, yana saɓan Allah, amma kuma a zuciyarsa baya son yana wannan abun. In ya aikata kuma ya zo yana da na sani, amma kuma kullum a zuciyarsa yana so ya daina wannan abun. Wani irin abu mutum zai yi ya bi Allah har ya daina wannan kuskuren?
Duk daɗin saɓo, barinsa ya fi daɗi. Ya yi ƙoƙari ya yi yaƙi, kuma ya dinga tuna wato ainihin abin da zai gamu da shi na hukuncin Ubangiji da zai iya biyo masa baya bayan ya aikata wannan abun. Duk wani saɓo na Allah yana da wasu illoli bayan ma na samun zunubi da kuma gamuwa da fushin Allah da azabarsa. Akwai wasu illoli da suke tare da mutum shi hasatan a kankin kansa. Tubansa, a yawaita istighfari, sannan mu riƙe salati ga manzon Allah kowane lokaci. Duk mai son ya bar zunubi, ko shedan yana yaƙi da shi da zuciya, to ya dinga istighfari, ya yawaita salati ga manzon Allah. Salati ga annabi yana kulle ƙofar shiga, sai ya kasa yi. Nauyi da girma na salatin annabi yana hana mai saɓo yi, shine babban makami. Amma in dai mutum zai sakaci, ya je ya yi, izo yana damuwa, ya ta tunani kawai na ya damu, amma baya yin salati ga annabi, to zai kuma komawa. To in ko mutum yana salati, yana yin tuba, yana yi, yana komawa, yana har Allah zai sa ya bari. Amma kada mai sabo ya shagala da tuba da salati ga annabi, ba zai zama mai musu mai zama akan zunubi ba. Dai kayi Allah man taba taballahu alaihi. Saboda haka mu ƙoƙari mu yanke, kuma mu kama aikata sadar da al'amalu salihat wa tarku sayyi'ati wa shahawat. Ayyuka na ƙwarai da aka ce mu dinga yi, to mu lizumci sada zumunci, kyautatawa bayan Allah, haƙuri, zikiri, tilawa alƙur'ani, salati ga manzon Allah, taimakon masu buƙata, ganin girman bayan Allah. Duka wannan yana taimakawa bawa ya danna zuciyarsa ya ƙi komawa, da ɗaukar ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da tsoron Allah wajen ibada. Annabi kullum yana bautar Allah, ya yi sujada, ya yi kuka, ya yi zikiri, ya yi salati ga kansa saboda isa. Annabi kai ka ce damƙarsa za a yi, tare da cewa shi na Allah ne, Allah da komai na Allah nasa ne. Masu son annabi muna da tabbas, muna da shiri da Allah, to ina ga annabi?
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma saboda tsoron Allah, annabi kullum a firgice yake. Amma mu yanzu ba haka ba ne. Ya kamata mu dinga koyi da annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko hadari ne aka fara rugugugu, yanzu sai hankalin annabi ya tashi, ya shiga, ya fita, ya dawo. Ya inganta sai da Aisha ta ce yana kaiwa i dawo, ya Rasulullahi tsaya mai ce a bai sani ba wannan hadarin ko alkiyama ce. A firgici annabi yake.
Wannan ƙungiya ta masoya annabi, duk abin da muka yi na alheri, ba mu yi dan kanmu ba, ba mu yi dan iyayenmu ba, ba mu yi dan mu burge wata ko wani ba. Duk abin da muka yi na alheri mun sadaukar ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara annabi daraja. A sannan abu na biyu da nake faɗa, akwai da yaushe ka bi mutumin kirki ma kana shiryuwa, ina ka buga shugaba wanda aka yi duniya da lahira domin sa, jagoran mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum ka faɗe shi a baki, ka ga yanda al'amuran zai je. To Allah ka bar mu da annabi. A duk inda annabi Allah ya baka shi, to gode Allah. Faɗar annabi wasu suna cewa wai a baki ne, to ko a baki Allah ya baka annabi, ka gode Allah. Duk inda Allah ya baka annabi, ba yin kanka ba ne, ba yin kanki ba ne, Allah shi ke ba da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukan musulmi masoyin annabi ne, amma akwai wanda ka san a gaban ka yake tun daga zamanin sahabbai zuwa zamanin malaman mu na yanzu. To ina yau kowa fatan alheri, kan na cika ku da surutu. Nagode dukkan matasan ƙungiyar masoya annabi foundation wanda da su muke gwagwarmaya, da wanda suke tattambayo mana malamai, da wanda da jinin su da lafiyar su da aikin su duk ake gabatarwa a ƙarshen wannan ƙungiya ta masoya annabi. Ina yau kowa fatan alheri ka fatanin dukkan yan ƙungiyar masoya annabi foundation da dukkan musulmi. Ina yau kowa fatan alheri, nake cewa nagode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masoya ne tun kan a haife mu, mu masoya ne.